Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da wannan rana. Wani prediction ne da na yi shekara ɗaya baya, yau Allah ya bayyana shi, Allah ya sa yau abin ya fito. Ga wani clip nan zan muku playing ɗinsa, ku saurara ku ji me baiwar Allah nan take faɗa.
Satin da ya gabata ina karanta wani article da yake magana akan nawa dan Najeriya zai kashe idan zai yi maganin HIV da kanshi, yanzu da US ba sa funding treatment in HIV. So da US suke suna taimaka mana, suna ana biyan kuɗin maganin kan waɗanda suke da HIV. Yanzu kuma US sun cire wannan funding din, da haka duk mai HIV shi zai siya ma kanshi magani. Ko kusan cewa a wata mai HIV ana expecting ya kashe miliyan 3, 3 million naira akan treatment na HIV?
Yau kusan shekara ɗaya kenan da ne prediction cewa mazinata ko dai su daina zinace-zinace su dinga bin matan banza masu ɗauke da cutar HIV da kuma mazan banza masu ɗauke da cutar HIV, ko kuma za a zo gabar da idan ka kamu da HIV ba za ma ka iya siyan maganin ta ba, domin akwai possibility nan gaba za a iya cire tallafi na magunguna da ake bada. Dama drugs na HIV gwamnati ke bada tallafi, gwamnatoci ne na haɗin gwiwa suke bada tallafin magungunan nan. Kai as individual idan aka ce ka sai maganin HIV ba za ka iya siya ba, ya fi ƙarfin ka wallahi. So based on analysis na wannan baiwar Allah, ta ce ta gano cewa za a iya sai da maganin HIV na wata guda for 3 million naira. Now a da a wancan lokacin na yi wannan prediction din, kuma yanzu gashi zan ƙara wani prediction din. Yanzu ba wai ma maganar 3 million naira ake ba. Yanzu idan kana da HIV za ka iya wayar gari kana da miliyan 3 ka gata a hannu, kana son ka sai drugs na HIV, wallahi you cannot afford it, kuma you can't even see it balle ka siya. Saboda me? Nature na 'yan Najeriya shi ne duk sanda wani abu ya samu high demand, to yanzu yanzu nan za a ƙara masa kuɗi. Yanzu ku kalli fa common maganin malaria, da nawa kake siyan magungunan malaria? Amma yanzu idan kana son ka sha maganin malaria ka warke, sai ka kashe wata 7,000 zuwa 10,000. Ababen da bai fi ka sayi sachet ɗaya na magani da duk tsadan magani, duk kyan maganin malaria, ₦500, 800 ka siya. Amma yanzu kuna ganin yadda abubuwa suka zama. So don haka abin da muke tunani zai faru gashi na ya faru. Za su tattare magungunan, za su kwashe, za su je su ajiye su dinga sai da su. Kai wallahi in kana neman maganin HIV nan gaba, wallahi sai kana da hanya za a baka, sai kana da hanya. Saboda me? Masu kuɗi za su ringa booking, za su ringa bada kuɗi, sai an gama da su za a zo kan yaku bayi. To ina son na amfani da wannan dama na ja hankalinmu akan abu guda biyu zuwa abu guda uku. Na farko, issues na zinace-zinace da suka ɓaci a cikin al'umma, unprotected sex, mutane su dinga jima'i da mata kamar wasu tumakai. Wallahi tallahi idan da baka jin tsoron Allah, to yanzu lokaci yayi da ko baka tsoron Allah zaka ji tsoron dan lafiyanka. Na ɗaya kenan. Na biyu, wallahi ko ɗazu ko incidentally ban san zan yi wannan bidiyon ba, wata baiwar Allah ta yi min tambaya akan HIV. Ta ce min wallahi wani bawan Allah ne ya je ya aure kuma ya san yana da HIV a tare da shi. Wadda ya aura din wata hajiya ce mai kuɗi, mai babban ofis. Matar tasa shine ta yi sneaking ta tura wa da waccan ɗin sako da evidence na cewa fa wannan wanda kika aura din yana da HIV. Now abin da yake faruwa shine yanzu idan namiji ya zo zai auri mace ko kuma mace ta za ta auri namiji, kuskuren da kuke shine sai ku tafi ku je gurare daban-daban ku je a yi muku test. Idan aka je aka yi test, sai ya kawo result ɗinsa, ke ma sai ki kawo result ɗinki. To ke baki sani ba ya ba da cin hanci an canja masa figures ɗin, ke ma bai sani ba kin ba da cin hanci an canja masa figures ɗin, dukkaninku babu wanda ya sani. Da haka sai ku zo ku yi auren ku. Wasu suna nan bi suke yi, sun saka target, sun ce wallahi sai sun kashe mutum 1000 kafin su daina. Wallahi mutane suke sa kuma babu ruwansu, yin zinarsu suke yi kamar lafiyar su kalau. So don haka idan an zo magana aure ta tashi, yanda ake shine ku tafi asibiti tare da representatives ɗinku, danginku, a je a kai report. Ku ringa zuwa asibitoci na gwamnati inda ake abin arziki, ku je a yi muku testing tare. Idan kuna da matsala ku yi haƙuri da juna. Sannan abu na uku shine ya kamata gwamnatoci, tun da wannan al'amarin ya taso yanzu, a dinga sanya severe punishment akan duk wani wanda aka kama yana sanya HIV da gangan, ko kuma yana yin sex da mata, ko mata suna yin sex da maza da gangan don su samu su. A kawo wani severe punishment wanda duk wanda aka kama da irin wannan za a yi masa ɗaurin rai da rai, ko kuma a yi masa ɗaurin, ko kuma a yi masa hukuncin kisa, saboda abin da shi ma yake aikatawa kwatankwacin kisan ne. So wannan bala'i da ya shigo da mu muka, ko in ce ya shigo mana, ya Ubangiji Allah ya kare mu, kuma sannan Allah ya sa a warware wannan matsala. Wannan na ɗaya daga cikin sharrin zaben Donald Trump a America. Duk wani tallafi da ake badawa ya janye hannunsa, ya ce America ta daina badawa. 'Yan siyasan mu na Najeriya kuma ba su da confidence, ko ce ba mu da confidence akan su.
Ba za su iya ba da irin wannan tallafin ba. Najeriya tana da arziki, amma ba ta da masu arziki a cikinta. So don haka, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. HIV is true. Kuma daga nan zuwa ɗan wani lokaci za ku yi ta ganin masu ba da magungunan gargajiya suna fitowa suna cewa suna da maganin HIV. You need to be careful. Ka san me za ka zuba wa jikinka. Ka je HIV ba ta kashe ka ba, wani ruwan banza ya je ya kashe ka. Allah ya kare mu. Sannan kuma a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, jama'a. Wallahi lokaci ya da ya kamata a daina zinace zinacen nan. A ji tsoron Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.